بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mai ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma a wannan masallaci na UH Technical. Muna roƙon Allah Ta'ala a wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu daga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahama da shi har dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoma. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul Ma'ida, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 86. A yau muna 6 ga watan Zulqa'ada 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 4, 2026. Muna zama na 92 a wannan sura, zama na 12. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 87. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana jan kunnen masu tsallake dokoki da shari'ar Allah, su ga sun Allah ƙwazo ko annabawan Allah ƙwazo, ya ɗora ma kai ne takalifat na wahala, irin sufaye, wani bai cin abinci, bai cin nama, bai shan hura, sai dai sha ƙasarin awaki, bai cin tuwo, sai dai a dama mai dusa, wai ya ba duniya baya. Wannan ba shine a ba duniya baya ba. Ba duniya baya gudun haram, ka tsaya ga halal. Wanda ya kowa ba duniya baya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cin nama, har yake cewa mafificin abinci shine nama. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sha nono, ya ci dabinnai da inabi da sauran abubuwan da ake ci na rayuwa. Da wannan jin daɗin haramun ne, da ma'aiki bai yi ba, da abin zargi ne, da abu bai ba, da annabi ba. Don haka sun zo gidan wasu manzon, gidan manzon Allah, suka haramta ma kansu cin abinci. Da suka aka gaya manzon ce bai koma aure, wani ce shi bai koma ma cin abinci, azumi zahi dare da rana. Wani ce bai ko shiga inuwa, wani bai shiga, bai kwanta ba hida da ibada ɗaya zai kama yi. Dukkaninsu Annabi da ya zo ya raddi da wannan, ya mayar da su akan hanya. To shi na Allah da kai ne yake jama kunnan waɗanda adda irin wannan Mauta da ruɗuwa da su dawo. Allah ya yi abinci kowane iri na nama da abubuwan ci don ɗan adam, kuma Allah bai haramta ma bawa ba ya ci abin da halal.
Na'am.
Zargin Allah wajen ka ko gawai ka ci, in dai haramun na haramun ne, kuma in kwai aka yi mato ne, in dai na halal na yana nan halal.
Na'am.
Malla ya ce ba da an hadara almu'minina, bayan Allah ya kwatsar da masu imani min an yattabi Ahlul kitabi, da kasbi Ahlul kitabi wal mushrikin, mushrikai al mustahzi'ina bi dinihim, masu isgili da addinin masu imani, wa ma alhaqa bi zalika, da abin da ya haɗan faru da wannan, min kalami hadarahum, na maganganun da Allah yake tsotar da masu imani aidan kuma fi ma ya ti abin da ke zuwa min guluwul fiddin, yana magana wuce wuri ga addini, wal mujawazati ma amara Allah bihi, da wuce abin da Allah ya umurni. Fa qala Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Allah yana kiran dukkan taron masu imani. Allah ce la tuharrimu tayyibat, kakku haramta ma kanku halat. Allah bai yadda ba ka haramta ma kanka abin da yi na tayyibat wanda kai kasbi ka samu na halal. In nama ne, in menene, duk abin da a halal komi daɗi ne, Allah bai ce ka haramta ma kanka ci ba.
Na'am.
In dai ma a halallahu, abin da Allah ya halitta ne. Ɗayyib, dukkan halal da Allah ya halitta shi a ɗai, ko da mi za ka ci in dai halal ne. Amma dukkan abin da karɗi ba kana ci wanda ba Allah ya halitta ma shi ba, to wannan abin komi daɗi ko rashin daɗi ne ko daɗinsa, wannan haramun ne ko ba ɗayyib na ba.
Na'am.
Don haka su balikita in yana magana sai ce ma ka samu nama da anta ko duke haramun ta, kai dai ka samu ka ci, sai ka samu abinci mai kyau. Amma addinin Allah yana magana ka samu komi da ka ci, ka ci mai halal, ka gina jikinka da halal. Allah ka ba mu ikon gina jikinmu da halal. Allah ce kada ku wuce, ku haramta maka ku abin da Allah ya halatta muku, ma halallahu lakum, wala ta'tadu, kar ku tsallake iyaka, ta jawazu ma amara Allah, kar ku wuce abin da Allah ya umarce ku na abin da Allah ya baku na halal. Inna Allah, dahir Allah, la yuhibbul mu'tadin, Allah ba ya san masu tsallake, al-mutajawizina amarhu, masu tsallake umarnin Allah, wa ma haddadahu lahum, da abin da Allah iyakance gare su na halal, aw alaihim, ko abin da Allah ya iyakance musu na haramun, duk Allah bai yi da wannan ba.
Na'am.
Ruwiya anna qauman, an rawaito wani mutane, min ashabi, min daga cikin sahabbai, hammu an ilazimul sawma, sun yi niyyar su da zuci azumi kullun, wal qiyam, da tsayo dare, wala yaqrabu nisa, ba su kusantar mata, wa ɗibi, ba su ci duk abu mai kyau, wala ya'kulu laham, ba su ci nama, wala yanamu alal firashi, ba su hawa shahida mai daɗi. Famana ubi zalika, sai an ka hane su da wannan. Wa huwa ka qaulihi ta'ala, Allah yake cewa:
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana masu imani, in dai abin da Allah ya baka na halar ne, Allah ya baka dama ka ci shi. Idan an nema tuwo da kwai, ai ma miya da duk abin da ya sawaka, komai daɗinta, Allah bai halzige ka ba.
Na'am.
Amma Allah yana zargin ka ga cin haramun ko gane. Allah ce wa kulu, ku ci, min ma razaqakumullah, na abin da Allah ya sa ku da shi na kowane irin abinci ne, in dai halar ne, Allah ce ku ci shi halalan ɗayyiban, ya zan dai halal na da daɗa, ba ya dawowa da illa. Kar ka ci abin halal amma mai ɗaki, wanda in ka ci zai zama maka rashin lahiya.
Na'am.
Duk abin da ya zan halal na kuma yana ɗayyibin, ko halarta in ba ɗayyibin ba, kana cin ta za ta ja ma illa. To ka kyata nama ya kwana ya kumbura ya fara wari, kaga halal na, amma yanzu ba ɗayyib na ba, to kada ka ci shi. Wannan mafi'ulu ne.
Wal jar wal majrur qablahu halan muta'alliqun bihi. Wattaqullaha, ya ku bayan Allah, ku tsarci Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuka imani da shi, ya kafa muku dokoki da tsari da shari'a don tsamar da kowa a duniyar ku da lahirar ku. Ku ni rayuwa a cikin tsafta, a lahira ku san babban rabo. Allah ka ba mu ita. Imtasalu awamarahu, ku sadu da umarnin Allah. Allah ka ba mu iko saduwa da umarninka. Wajtanibu nawahi, kan nisanci hane-hanen da Allah ya muku. Allah ka ba mu iko nisan da hannunka. Ala hasab muqtadahu, gwargwadon abin da Allah ya hukunta, bidunil guluwi, kada wurin son addini ku wuce wuri.
Na'am.
Son kawa Allah da'a ka wuce abin da Allah bai ce ba. Ba wanda ya manzon Allah tsoron Allah a duniya, kuma babu wanda ya wa manzon Allah hidima a duniya, kuma babu mai iyawa abin da manzon Allah ya a duniya. Babu makusanci ga manzon a duniya ga Allah kamar manzon Allah. To duk yadda ka samu kusanci ga manzon Allah, sa ga Allah, sa annabi gaba ya koya ma yadda ake wa Allah da'a. Kar ka yi gaban kanka, kar ka ce a'a, to ai shi annabi na daban ne. Eh, na daban ne, amma kuma a wajen aiki ma na daban ne, ba a wuce shi. Shi ne aka koyi da shi, sai dai a kasa. Ba a wuce manzon Allah ga aiki. Da kace ka yi manzon Allah tsoron Allah, to ka lalace.
Na'am.
Duk ibadar da manzon Allah ba shi ke koya maka ba, kana ganin kana da ƙwazo fiye da manzon Allah, to alama tana gwada ma baka cikin mutane.
Na'am.
Allah ka shirya da mu. Wala mujawazatul hadd fiha, kar ku tsallake haddin da Allah ya akanta. Wa min al-guluwi, malla ya ce hina daga cikin kuma wuce wuri, alhalfu bil ayman, rantsuwa da sakin rantsuwa gashi nan, la da'i ilaiha, ba buƙatar yanta, irin yadda muke magana almu ina kai nan ga wallahi nan ni nan gani wallahi kai magana ɗaya sai ka mata rantsuwa 10, kaga babu buƙata. Wa rubbama jarrat alatu ala alsan, da yawa al'ada harshe take ja ɗan adam ya aikata kan ga bi aymanin la da'i ilaiha, da yawan rantsuwar da ba buƙata gansa, bil yamin ala ghairi al-qasdi, hina rantsuwa ba da ni ba, litawsiq al-ahad, don karfar da alƙawali, lil fi'l, ga aiki, aw tarkin ko bari, aw ya halifu, ko ya rance, ala shay'in yazannuhu uqu'u, yana zaton ga abin da yake, wa yazharu khilafahu, sai abin ya faru saɓani yadda yake zato. Wa hal fi zalika jurhun, to wannan ma yana da laifi, aw al-ismi, ko kuma yana saban Allah. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم، من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani rantsuwar da wanda aka yahe musu a kanta da kuma wadda shari'a take biye su bashi a kanta. Kamar yadda malami sun kasa rantsuwa kashi biyu, suka ce akwai rantsuwa wadda ba ta da kafara, aimanu lagawi. Akwai kuma rantsuwa wadda ita ce shari'a take biye ka da ka kudurta sai ka yi ko ba za ka yi ba. Da rantsuwa ita ku ta wata kafara, wannan sai tuba ga Allah. Rantsuwa da gangan, irin yadda suka rantsewa su gumce ido tsawa Allah rantsuwar da sai hankalin ka tashi kuma akan ƙarya. Wani ma in zai rantsuwar ƙarya sai ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa kaza an kai, kuma in ba haka an kai ba Allah shi haramta mai daga su, kuma wallahi ƙarya yake. Allah ka shirya da mu. Kaga wannan bai ɗauki girman Allah, bai san wa Allah ba, kamar Allah bai hana mai gani. Allah ka shirya da mu.
To Allah yake bayyana mana waɗannan rantsuwa guda biyu, wadda ba ta da kafara da wadda da kafara.
Na'am.
Rantsuwa ibada ce, ita ko ibada haƙƙi na nawa?
Allah.
Na Allah. Allah ɗaya aka wa rantsuwa, da Allah ɗaya aka rantsuwa. A ƙasar nan tamu kullum muna maimaitawa, harshenmu da al'adarmu mun saba da rantsuwa har da rawunna. Can da in mutum na rantsuwa ce ya rantse da rawanin sarkin musulmi.
Na'am.
Ai wannan tasiri kai kila baka sani ba. To Allah ya ce mu an bar rantsuwa da rawunna, ana rantsuwa da ƙaba da waye, duk mutane da yi suka yi.
Na'am.
Kuma har yanzu ana waɗannan rantse-rantse, kuma ana rantsuwa da annabi, wanda har yanzu shi mutane na da tasiri ga rantsuwa da annabi. Ita ko ibada Allah ɗaya aka wa ita, ba a wa annabi ibada. Yadda ba kawa annabi sallah, ba kawa annabi azumi, ba kawa annabi kowace ibada, sai dai ka bi annabi yadda aka ibada. Haka rantsuwa ga annabi ɗaya aka, ga Allah ɗaya aka ita, ba a ita ga annabi.
Na'am.
Wa'anda ke yin rantsuwa ga wani Allah ko annabi ne ko waye, to suna shirka da Allah ne. Kuma annabi ta huskoki daban-daban ya karantar da mu da yawa na hana rantsuwa da annabin kansa, kuma an rantse da annabi gaban annabi ya hana.
Na'am.
Kuma hadisai na nan, malamai na karantar da muwa. Sannan kullum abin da muke cewa a nan ƙasar da tamu, duk wani malamin da ake cewa malami ne, kamin komi ya karanci risala. Wannan littafin risala kusan kowa yana da shiya, amma kuma mai risalan nan ka kalli babu aima nashi, abin da ya buɗe wannan babu nashi da shiya shine karance da wa? Da Allah. Man kana halifan Falyahlif billahi aw lismut.
Falyahlif.
Duk mai rantsuwa ya rantse da Allah ko kan baki ne. Wannan hadisin manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam, mai risala ya buɗa wannan babu da shiya. Idan ka je mai Askari, yana da babul aiman wan nuzur. Wannan babe nashi abin da ya buɗa da shiya, ba a rantsuwa da ƙaba, ba a rantsuwa da annabi. Amma ƙasar nan mutum ne ya karanta da kai Askarin gai ruhe shi, shi da kai ne ya ce ya rantse da annabi.
Na'am.
To mallan ya rantse da annabi, kai jahili iri na ha, kaga an ƙare. Kuma shi wannan malamin nan, kai in ka ce ba a rantsuwa da sai ce maƙiyin annabi kake. Ina risala ta da ya karanta ya fahimce ta? Ina Askari da ya fahimta? Idan ka bar Askari ka je Aqrabul Masaliki, shi da kai ne haka ya kawo sigogin rantsuwa 10, sannan ya kawo ba a rantsuwa da ƙawa, ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da komi sai da Allah da sifofinsa.
Na'am.
Amma duk mutum ya yi waɗanda kuma ya rantse da annabi. A ƙasar nan littafi na ƙoli a fiƙihu shine Muhtasar. Mai Muhtasar kusan da shi mai Aqrabul Masaliki kwafin na yayi mai Muhtasar yayi nashi, don haka suna tahiya daidai da daidai. Haka shi ma ya tabbata ba a rantsuwa da Allah da wani Allah sai da Allah da sifofinsa. Amma duk ƙasar nan malami ba jahili ba shi ke rantsuwa da annabi da bale jahili. Allah ka shirya da mu. Kuma kai ka ce ba sai ce wa maƙiyin annabi ka kai. Allah ka shirya da mu. Don haka malamai su ji tsoron Allah, su bi abin da suka karanta a littafi, ba abin da suka saba ba. Idan an ce a karanta kuma a aje ilimi, to me yawa na karatun? Ana ba da rana. Allah ka shirya da mu. Allah ta'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagawi fi aymanikum. Allah bai kama ku da yasassan rantsuwa da ke faruwa a cikin rantsayenku. Wa huwa indana ma'ashar al-malikiyya, mu jama'an malikiya, an yi halifa ala shay'in yadhannuhu annahu kadhalika. Shine mutum ya rance abu haka yake, wa laysa kama zanna, ashe abin nan ba dai ka zuwa kana ba. Kaga an ɗaura farin doki, kai ka haza farin jaki na, Sai ka ce ga wani doki can an ɗarme. Yankin an ɗarma farin doki ɗazuna, amma yanzu farin jaki na. Sai an ka ce a farin doki da ka ce a wallahi farin doki na, farin jaki na. Kai ga yaƙinin ka ɗazu ka ga farin jaki, ko da aka zo aka iske yanzu mi annan farin doki. To wannan lagauta ga abin da haka zato, Allah bai kama ku ga wannan.
Na'am.
Walaysa kama yazannu, abin ya faru ba dai ka tuba, huwa qaulul Mujahid, wannan shi a ra'ayin Mujahid ta shi Allah gawal ayman, kuma shi a ra'ayin Imam Maliki. Wakila, wasu ka ce kanu ya halifuna ala tahrimin tayyibat, suna mutane na rantsuwa akan haramta ma kansu abin da Allah ya haramta musu, irin waɗancan da suka ce ba su kaza ba su kaza, ala zanni annahu qurbatun, dan suna zaton cikin haka nan kamar kusanci ga Allah ne. Kaga har yanzu kana iske wani, akwai wani har yanzu bai cin tuwon dawa yake ci, in za a mai tuwon dawa shi kaɗai ko ɗiya ne wasu ci, sai a ba sulha, haka nan aka dake shi. In an ka sa miya ba a sa gishiri, ba a sa magi, haka nan aka yi. In zai wanki bai sa sabulu tamu gareri wancan nada tukakka abin nan na kara shi yake tararawa, shi wankin tuwahi ne da ami wankin tuwahi da shi kuma lamina wai yanzu gani yake ibada da haka wa Allah, kaga ba ta ba wahala kenan. To suna nan da yawa. Akwai wani malami ya zo gidanka bakunci, ka kawo mai hora ko abinci, sai ce maka ya gode da Allah, gidan nan akwai awaki? Sai ka ce awo. Sai aje inda awaki nan, don Allah a sanin nan da anka aje musu a motsa mai a kawo shi gani. Ce malami da ya kawo mun dai, sai ka kawo mai kawo ka sha wannan ƙasar ci shi a abinci da shi da kiwo da ka ya gode. Ka ga wani wahala kenan. In annabi na cin nama muka ai kaga sai mun in akwai abin da nama na ci zami, abin da Allah ka buƙata ka ci mi halal. To shine ya ce waɗanda suka rance akan wancan haramci sun samu kansu dokoki ba sai kaza. Falamma nazala nahy, yayin da hani ya sauka, Allah ya hana su wancan alwashi suka yi, qalu, suka ce kaifa abi aymanina, to yanzu maganar rantsuwar mu da mun ka daga mun ka yi fa. Fa nazala, sai Allah suka da wannan aya na fito da su wacce rantsuwa suka yi. Wa inda Shafi'i, amma Imamu Shafi'i ya ce kuma ma yadrib min mar'i, abin da ka faruwa ga dan adam min gairi kasdin, ba da nuhi rantsuwa ba. Ina kai wani? Wallahi nan ne ni an kai, wallahi nan kaza. Magana da muka saba ba ka yi magana sai ka zo la wallahi wa bala wallahi. Wa huwa qawl Aisha, kuma shi ara'i ma Aisha ta radiyallahu anha. Walakin yu'akhidhukum, Allah na kama kuna bi baqa atum, da abin da kuka yi da niyya ka kudurta. Ka sani, na sani, abin ga nawa na kace billahi lazi naka na, kuma ka san ba naka na ba. Wagga ita Allah zai kama ka da ita. Ka sani kace wallahi za ni, sai ka kasa yi, to wannan ma Allah na kama ka don kana da ikon yi. To ita tana da kafara, amma ita wagga da kace wallahi naka na, kuma kai ka san ba naka na ba, ita ta wace kafara. Ita kuka ga Allah, in ya ga dama shi ya hima, in ya ga dama, in bai ga dama ba ba ka shi. To ba da ganganci da kawa Allah, Allah ka yahe mana. Bi tashdidi wa qira'a bi takhfifi wa fi qira'atin da'atu, Allah na kama kuna bi ma aqattum aymana, ga abin da kullu nan su alai kai ne, bi an halaftum min anin qasadi, ku rance akan rantsuwa. To wannan rantsuwa da kuka yi akan nuhi, fa kafaratu, abin da aka ta ayman bi ma'ana halfa wannan rantsuwa, idza anastum, in kuka yi kari kuka kasa yin abin nan, ka yi kari ne saboda ka ce ba kai kaga yin abin nan shi alheri, ko sai ka yi kaga yin abin barin abin nan shi alheri, ko a'a abin dai wani abu ya zo wanda ya hana mai.
Na'am.
To duk wanda ka fa abin ne kama ka ba kai ba, Allah ce abin da aka karkarar laihinka idan amu ashartar masakin, ci da talakawa 10 ka ba su abinci.
Wala ya ta'ayyana kaunuhum fuqara, ba dai dole sai sun zo da dole kan talakawa ba, ya zan dai mabukata na suna ci, ba wai sai ba su da abin da su iya yiwa kansu komi ba. Fuqara min falaqala balad halif li kulli miskinin, ba sai talakawa da garin da ka rance ba. Li kulli miskinin muddu, ko wani miskini ka bahi mudu. Malamai suka ce an so in ka bahi mudu ka gama mai da ɗan ₦500 na gyara. A to in ka bahi mudun dawa miza shi, ai ka ba aiki. Ba ga ko yanzu gidaje an bar dawa ba saboda dai aiki.
Dafaffen abinci ha.
Eh.
Dafaffen abinci.
Eh, su kowa ce koshi ba da miya da kuma kawo ka aji, kowa shi iya kai ne shi kenan. Min awsati ma tud'imuna ahalikum, matsakaicin abin da ku ci da iyalinku da shiya. Asattuhu aw galabahu, kayan niyya ko rinjaya ka abin yi. La a'lahu, kada ka ba da am a'la, mafi ɗaukaka abinci wanda shi a ƙoli. Wala adanahu, kada ka ba da na ƙasa kamar yadda muke yanzu. Kai ka ga mutum ya rance yanzu da shi da gero shekara ta 30 bai ci gero ba, ko hura wani bai sha ba, yar muna ba na ƙauye. Amma in zai hidda rantsuwa gero ka baɗa ko ba ka da ba. Allah ka sauƙa mana. Aw kisatuhum, ko kuma waɗannan mutane 10 kai musu sutura, bima yusamma kiswa, ga abin da ake ma sutura, yasturu aurata, yana rufe al'aurarsu, lissalati, dan sallah. Li rajulin qamisun, mace namiji ai mai dogon riga, jalabiya, jalbaba har ƙasa. Walil mar'ati qamisun warida, ita ko mace ai mata riga da madauri, abin ya hawa ta ne jikinta. Walau kana hasanat. Wala yakfi daf'un ma zikira, bai isa tun kuɗa abin da an ka ambata ilal miskini wahidan, ka tattara abinci ka ba mutum guda, ce to ai mabukaci na. A sai in ɗiya 10 gare ko sai 10, to a ƙirga adadin ɗiya ne a ce gashi kowa a bashi mudu guda guda, haka wannan daban. Amma dai kawai to kai ɗai da ana son ka a baka, kila ma wani abin gana gogar mana komi ba hida, to ba a ba mutum guda shi kadai in dai babu adadi. Wa alaihi Maliku wa Shafi'i, wannan shi a ra'ayin Imam Maliki da Shafi'i.
Na'am.
Khilafan li Abi Hanifa, sabanin Abu Hanifa rahimahullah, Allah ya musu rahama, fi tazwidin nisfil da'amin, game da hada abinci wanda za ka ba ashar masakina ila miskin wahid, ya ce shi babu lahi ka hada abinci ka ba mutum guda fi asharati ayyam, cikin kwana 10, kullum ya ɗauki mudu guda.
Okay.
Allah ya sa mu gani. Aw tahrirul muraqaba, ko kuma ka yantar da bawa idan baka samu damar ciyarwa ba. Mu'mina ce ita wannan boya ta zama mu'mina, namiji ne ko mace, kama fi kafaratul qatl, kamar yadda ya siffar da akwai kafara ta kashin kai, wa zihar, ko zifa ta zihari. Hamlal mutlaqi, an ɗauki mutlaqi ne alal muqayyadi, domin can nan dai an ce bawa, ai ba a faɗa mana siffar bawa ba, to sai aka ɗaukai akan muƙayyadi. Can wancan an riga an faɗa siffar bawan a lokacin da aka yi maganar zihari da kuma maganar kashin kai. To tunda can wancan bayani ya isa, to an wadatar da kai yanzu in an ce ma bawa, da aka yi aiki da wancan bawan nan ya zama mumini ne mai wacce sifa. Faman lam yajid, wanda bai samu wahidin min ma zikira, ɗaya abin da muka ambata ba, fa siyamu thalathati ayyamin, shi azumin kwana 3, kafaratu ta kafarati. Wa zahiruhu annahu la yashtaridu tatabu, abin da a zahirin magana ba a shaddanta ma jerantawa ba, sabanin zihari, shi kaga an ce babu yankewa sai ka ƙare, amma nan Allah bai ce sai ka ƙare ba, kaga dama kai yau gobe ka ɗauka ka yi har kwana 3. Wa alaihi Maliki wa Shafi'i, shi an ra'ayi Imam Maliki ga Shafi'i bisa ga bibiyar nasan aya na zahiri. Zalikal madhkur kafara, wannan abin da an ka ambata kafaratul aymani, ci karkarar lehi ga tsantsoku, idan halabtum kun karace ai wa halastu kuka kari. Wa hafazu aymanakum, amma Allah na jan kunnan ku bayi, ku tsara rantso ku, ba komai mu ce ka faruwa sai ya rantse ba.
Na'am.
An tabkusuwa ku walwale ta, malam yakun naqsuha ala fi'il albir, matuƙar walwale ta ba alheri ko gani ba na aikata wani aiki da da'a, aw islahin bainan nasi, ko kuma yin walwala rantsuwar nan Tana kawo matsala tsakanin mutane, kama huwa fi suratul Baqara, kamar da suna mana wannan bayani ma zikir amma da an kamata min ifa'i bil uqud, na cika alƙawali, na cika rantsuwa. Yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah ke bayyana mana ayoyinsa daki daki, la'allakum tashkurun, ya ku bayan Allah da ku godiya ga Allah ala zalik, akan wannan bida'ati da yawa Allah da'a, fa innahu min ajal na'im. Wannan bayani da wannan addini da Allah ya bamu ita ce mafi girman ni'ima. Allah ka ba mu ikon gode maka. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ubangiji baraka wa ta'ala ya buɗe wannan aya da gyaran aƙidu na halayen mutane don su zama bayan Allah na gari, sannan ya biyo da gyara mana ɗabi'u na mu'amala daban-daban. Sai Allah yake kuma raba mu da abubuwan da ka gurɓata tarbiyyar mu da hankalinmu, don ya raba mu da sharri gaba ɗaya, mu zan bayu na gari masu hankali, masu ɗabi'a ta ƙwarai, masu aƙida ta ƙwarai ta bautar Allah. Allah ta'ala yake hana bayan Allah faɗawa abinda zai zama su haɗari da duniyarsu da lahirarsu. Allah ce, malla ya ce, wallan ma mana iminu gulu fi din, yayin da aka hana bayu guce wuri ga addini, wa qila lahum, sai an ce musu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, Allah ya sake kiran ku, la tuharrimu tayyibat ma ahalla lakum, kakku ci abinda, kakku haramta maka ku abinda Allah ya halatta muku. Wa qila lahum, sai aka sake ce musu, kulu mimma razaqakum Allah, ku ci abinda Allah ya halatta muku, halalan tayyiban, wanda a halal kyakkyawa, wanda bai da cutarwa gare ku.
Na'am.
Ko abu halal ne amma yana cutarwa, to ya tashi daga halal gare ka. Kamar yadda ko yanzu wani muka ya san in ya ci wani abu zai zama mai masiba, irin wani mai ɓalsa a ce in kakka ci tonka, in ya ci tonka nan ba bai kwana lahiya, amma wai shi bai iya cin abinci sai tonka yawa. To kaga wannan wahala ta ka wanka ko goro ko wani abin da ka zama maka illa.
Na'am.
Wannan ko halal ne, to ba ɗayyib na ba gare ka kai, tunda yana zama illa gare ka.
Na'am.
Allah ci kakka ci halal, ku ci abin da a halal ɗayyiban. Don haka duk abin da ka zama ko halal ne kai gare ka illa ne, to ka bar shi. Wa kana al-khamru wal maisar, giya da caca, mimma yasdabu indahum, tana daga cikin abin da adda da buƙatuwa na daɗi a wajen wancan lokaci. Bayyana Allah min ayatil atiya, sai Allah yake bayyana mana aya da ke zuwa, annahu ma ghayr dakhilina fil jumlati tayyibat. Duk yadda ka kasance ta tana ba da kuɗi, akwai ba da haraka, to kaka ce a ai halal na, a'a, dan caca haramun na yake ci, da kowane irin nau'in caca kaka yi.
Na'am.
Wannan caca da kuka sa doki a yi gudu a yi tsera, ko ƴan ƙwallo da aka sa musu kuɗi a ce kwatsere kaza an nashi, ko irin wannan caca da ake yi ta misunanta da ake yi yanzu an rage yanta, a sa a yi hotuna kalanda, yanzu an rage yanta, ko irin wannan caca ta 'yan mata ko masu lido da suluka da 'yar caɓal, an sa kuɗi ko ba a sa kuɗi ba, da yare da kaza masu ce wo na muka yi zaman banza, ai zaman banza na kuka yi, ai wannan aiki na kuma zaman banza ɗin. Musulmi ba ya da lokacin da aka ce wai da zaman banza, ga zikirin Allah nan je ka yi. Allah ka shirya da mu. To Allah ya hana ku aikata waɗannan nau'uka na ɓarnar dukiya. Malla ce waɗannan sun shiga cikin abin da ba ɗaya ba, bal huma min jumlatul muharramat, suna daga cikin jumlar abin da Allah ya haramta, lima yusabbabani min mukhalifatil, don abin suka jayawa da lallin su na saɓani. Yan caca mafi yawa ba a ƙarewa lahiya sai da mi, sai da rigima da faɗa da sauran duk wa'annan abubuwa.
Bal huma jumlatul muharramat mukhalifatun lil wa'd fil qiyam bil wajib, suna hana ma tsayuwa ga abin da Allah ya rubuta maka. In ana caca ba ajin tashi zuwa sallah. Fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, innamal khamru, abin sani a wajen Allah ita giya. Allah ya ce shi yadda Allah ya san giya, muskirin allazi yukhamiru al-aqala, dukkan abin da ka gudda hankali. Waccan giya ce wadda ake sha ta ruwa ko tamtan da ake yi, kaga mutum na shan tamtan amma giya na ya sha, ko babba jimji da ake taunawa, ko irin gam da ari, ko kuma wiwi da ake kunna ma wuta, ko masu zuwa inda tole su saƙa, ko masu fetur da shaƙa da shan turare da sauran duk abubuwan da suke sha wanda ka gudda hankali, giya ne. Da ma komi ya zama giya na, abin da duk aka ce ma giya ma hamar akal mai hankali. Allah ka shirya da muwa. To Allah ya ce ku sani yadda Allah ya san giya a waje ne. Wal maisaru, da caca, a qimar, caca, Allah ibu wasa mu mulahi mai shagaltuwa kaɗa, kamar wannan da muke ta bugun abu ga dara, wal munaqala wal mudawala, da wanda ake da tsera lillika idan haɗuwa, liqa'il mal, da samun dukiya, wal ansab, da gumukan da ake zuwa ana ake buta, asnaman li'annaha tunsabu lil ibada, da gumukan da ake ajewa don bautarsu, wal azlab, da bugun ƙasa da 'yan bugun kasko wanda zai baka sa'a. Akwai bugun ƙasa daban-daban da suke yi. Wani ya nemi ka bugun ƙasa ne ta ramdi, wani yana kaɗa ma wani abu ce diba na ka gani, ya gani ce to abin da ka gani ba ka ansa. Mai mu'amala da rahannai, wani kuma rahannan na ke zuwa da iske shi su gaya mai gawa da nan tahe zai zo inda kake, kuma abin da zai kawo shi kaza da kaza da kaza da kaza. Duka bugun ƙasa ne, kuma sanin gaibi na buɗe sanin gaibi na da masu magana yi da tarma abin nan ilimin tarmami su ba da sa'a da suwa, duka Allah ya ce rijisu, ƙazanta ne.
Na'am.
Khabithun mustaqazar, mummuna ne, ƙazanta ne. Min amal shaitan, duk mai yin su aiki shaitan na yake yi, allazi yuzayyinuhu, wanda shaitan na haƙawata mai shiya. Fashtanibu, ku nisanci wannan. Allah ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, huɗu ko biyar ɗuri ɗaya, amma sai ya haɗa abu biyu waɗanda su haramun ne, sai dai haramcinsu mai kauri, giya da caca. Amma su ko gumuka, rikon su abin bauta da wannan bugun ƙasa, shi kafirci ne. Su mai yin su ya kafirta, Allah ya kare mu. Da wanda ba ka gasganta masu yin su, shi ma ya kafirta. Allah ce rijisun mu'abbirun bihi, abin lura da shi min hadhihi ashiya an tafa'aluhu, ga aikata su, ku bari, ku nisanci wannan aikin da kuke yi, la'allakum tuflihun, ku sabuwar rabu. Allah ya ba mu ikon wannan rabu. Allah ya kare bayansa ga waɗannan ɗan adam da ƙaryan hali, hankalin ga da in ya ɓace ma talata haka ya za a mai sai wai. Amma yanzu ɗan adam gaba da ta kowace tsada ga rai, duk ga jikinka babu abin da ada daraja kamar hankali. Amma da gangan mutum ka ɗibar abu ya sa waye kuma mahaukaci mahaukaci, wai sa'an nan ya kiliya. Babu wani kiliya, ina kiliya ga mai hankali mara hankali? Kamin ka girma kana yaro ƙarami, ba ka rasa gani a unguwarku wani gashiya yara na ɗan washalo suna jiwa ta yi, shi faɗi cikin kwamata, shi faɗi nan nan gashi tashi walaƙanci a cikin dangi, a cikin al'umma. Me yasa shi wannan tun kana yaro aka ce ma shaye-shaye, wai yanzu ka girma sai ka ɗauki wannan hanya, kai ma me ka son ka zan iri ne, ka zama wanda mara amfani? Don da ka ɗauki shaye-shaye, kai ɗabi'ar ka shiga hanya mafi ƙarshe ga lalacewa. In dai mutum na hasara ka bari, don ba wala ka zanna ƙwarai, in dai ba Allah ya taimake ka tuba ba. Allah kare mu.
Matasanmu da aka jaraba da waɗannan shaye-shaye, maza da mata, an ce zuwa da mata na shaye-shaye. Da 'yan ƙwaye jiya su suna shaye-shaye na don su mora ma kansu. Mutum ya sha a rungumi zaki ko NPC ko waye da aka sha canza shi noma mai yawa ko a je aiki ba hukka gajiya. Su yanzu 'yan shaye-shaye iyakar dakaru annan wai a sha ai kwana kawai kan lalacewa. Wai ya aka kwana tun da dare in ya kwanta sai wani dare bai halka ba. Wani irin bala'i ne, wa kaga kwana mura. Allah ka sauƙa mana, Allah ka shirya da al'ummar mu. Allah ya ce:
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana wa bayansa game da wannan aibin da ke cikin giya da caca. Shi dai aikin shi ɗan na Allah ya gaya mana shi ke ƙawata wa wasu waɗannan ayyuka. Sai Allah ce kuma daga cikin buƙatar shaiɗan gare ku, dama maƙiyanku ne, yana da buƙatuwa ya kaɗa muku ƙiyayya da rashin wa Allah ɗa'a da nisanta addinin Allah. Allah shi kare. Allah ce inna ma yuridu shaitan, abin sani shaitan na niyyar ne da ya baku haɗa ku ga wannan haɗari, an yi ƙiya bainakumul adawata, ya jefa ƙiyayya tsakaninku, wal bagada da hushi, fil khamri wal maisar, dalilin shan giya da caca, ai ta faɗa da rigima, a ƙare tsiya tsiya, ana ƙarewa ɗan giya har tuƙa ya akai, ai ta bugun juna kuma abokai ne. Me yasa shan giya da caca? Idza ataytumuhuma, in kuna zuwa akan waɗannan abuwa, falamma ya hasul fihi ma min sharri wal fitini, don abin da ka faruwa ga giya da caca na fitina da tashin hankali. Kuma daga cikin abin buƙatar shaidan, wa yasuddukum, yana sai ya kangare ku, bishtigalin bihi ma, in kun shagaltu da caca da giya, ya shigilce ku an zikirillah, daga ambaton Allah. Dan giya da dan caca ba ka jin Allah ga baki ne, sai dai irin ambaton Allah na mai maye. In ya sha kashi sai ce kaza uba wane ne annan za a bala'i yanzu. Ana ba kashi za a bala'i dawa. Allah ya sauka. Kuma wa anis sala, ya hana ku sallah. Ɗan caca in an hau bajan ba a tashi a yi sallah, a yi magariba, a yi isha'i, galibi dukkanin su cika sallah ba. Allah ka shaida al'umma. Alhamdulillah, ita caca ƙasar nan ta yi rauni ƙwarai, har da wannan abin suka ce mawod ta yi dama, don can da 'yan boko in an dawo ofis ko abin nan, in ba ita ɗaya garin kowa na yi ita a wayewa ko ne an yi rawun an kewaye ana wot ko waɗa mai garge garge. Amma Allah ya wace wannan gayya ta ɓace yanzu. Allah ya kare mu. Wa an sala, kuma Allah ya ce kuma su kange ku daga ambatan sallah. Ai sallah zikirin Allah ne. Khassahuma bi zikri, aka ambata sallah da zikiri da ambato, ta'aziman lahuma da wasu. Fa inna zikrillahi amma, zikirin Allah ya game, dakhilun, mai shiga na, fi jami'il ma'amur diniya wa dunawiyya, ga dukkan al'amurra na addini da duniya. Don haka wanda ya shagaltu da caca da shaye-shaye, za ka gane baya kula da rayuwarsa, baya kula da addininsa. Gida ne ma aka wayuwar gari ba abincin ƙwarai da za a ci, amma in ya riƙa kuɗi na yi ya wani cacan nan ya bar gida ba da yunwa, ka a ta wurin bajo ba a gane ba yau. Fa idza khallat an dhikrillah, idan ta yohi daga ambaton Allah, faqad batala naf'uha, amfanin ta rayuwa ta ɓaci, duniyar ka da lahirar ka da addinin ka ba ya da amfani. Wa kazalika sallah, haka kuma sallah, in bawa ya waye gari baya sallah, menene amfanin shi? Fa innaha imaduddin, dai sallah ce ginshikin addini. Faman da ya aha, duk wanda ya tawo sallah baya ta cikin lokacin ta kuma cikin jam'i, Fa huwa lima siwaha adyau. Ibadodin da ba sallah ba su to zatawa ka bar magana kowane irin aikin gare na alheri babu shiya. Allah ce to kun ji aibin sallah, aibin giya da caca. Fa hal antum muntahu? Ya ku bayan Allah, ba ku hannuwa ga waɗannan abubuwa da adda illoli bi itiyanihi ma da zuwa gare su. A in tahu, ku hannu, ku hannu ga waɗannan ayyuka. Allah ka ba mu iko nisanta da hannuwa ga duka sabanka. Lokaci yayi. Abin da muka yi sawabu, Allah ta'ala ka ba mu lada. Kurakure Allah shi gafarta mana. Laifuka mu kanana da manya Allah shi biya mana. Bukatu mu kanana da manya Allah shi biya mana. Allah ka san buƙata kowa daga cikin mu. Allah kowane muna tashi buƙata a cikin mu, Allah kai ka biya buƙata, ka biya mana. Akwai bawan da ya roƙa a bishi addu'a. Dukkan ƴan uwa musulmi za cikin addu'a. Allah ya san buƙata ta da damuwa ta, Allah ya biya mai, ya biya mashi, ya yi mai damuwa ta hibu daga baki ɗaya. Allah ka san buƙatar mu baki ɗaya, Allah ka biya mana. Allah ka san damuwar kowa, Allah ka yaye mai. A wannan ƙasa Allah muna da buƙata ta gama gari. Allah ka san gwamnatin ga ta kasa, ba ta da niyyar alheri. Bayan cin bashi Allah da sata kuɗi, gwamnatin ga ba ta komi. Allah ka yi mana maganinta. Allah kawo wadda za ta kawo mana zama lahiya da tsaro, ta zama aiki ta soyi da gyaran ƙasa, ba sata ba da kwasa kaya. Allah duk inda ake, Allah ya kawo mana shi wannan shugaban. Allah shugaban da zai gyara ƙasa ga duk inda yake, Allah ya kawo mana shiya. Allah in ɓoye yake, Allah ka bayyana da shiya. In bai da ƙarfi, Allah ka ba shi ƙarfi. Allah duk wanda ka san in ya samu za mu koka, Allah kar ka hana, kar ka ba shi, Allah ka hana mai. Waɗanga da asama, Ubangiji Allah ka jaya musu, kai mana wajen da suwa. Allah yadda suka samu kuka da tashin hankali da tsadar rayuwa, Allah gwada mana kukan su tun duniya, maganin su haje haje da hawaye. Allah ka biya bukatun baki ɗaya. Allah ka taimake mu, ka taimake al'umma musulmi, ka kawo mana kwanciyar hankali da tsaro da zama lahiya. Matasan mu, Ubangiji Allah ya ƙara mana rayuwarku albarka. Allah ya shirya mana kowa. Allah shi hore muku haraka yi. Allah ya raba ku da zaman banza, ya raba ku da ɗauke-ɗauke da cence-cence da ƙetare-ƙetare da yawon banza da shashanci. Allah ya raba ku da shi balle shaye-shaye. Allah ka biya bakatun mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.